أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda da ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, mai national headquarter a garin Jos, a wannan gari na Tinno, don gabatar da karantarwa irin ta addinin Musulunci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, jagororinmu, shugaban majalisar malamai na jiha wanda sakatarensa ya wakilce shi, da suka jagoranto mu zuwa wannan wuri, muna fata Allah madaukakin sarki ya sakanta musu da alkhairi. A abubuwan da za a faɗa a wannan gari, muna fata Allah madaukakin sarki ya tasirantar da shi a zukatan masu sauraro, da fatan Allah ya taimake mu. Akwai wani hadisi wanda Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi, hadisin Buraida. Buraida yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, ya faɗi wannan abun talata marratin, har sau uku. Yana cewa, kun san misali na da misalinku? Annabi yana kwatanta wa sahabbai, kun san misali na da misalinku? Ma'ana, kun san matsayin manzon Allah a cikinku? Kun san amfanin manzon Allah a cikinku? Kun san fa'idan manzon Allah a cikinku? Suka ce, Allahu wa rasulahu a'lam. Suka ce Allah da manzonsa su suka fi sani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, to misali na da misalin ku, ya ce kaman wasu mutane ne wanda suna da makiya waɗanda suka musu alkawari za suna kan dutse haka za su zo su yaƙe su, kuma ba su ba su lokaci ba. Sai suka ɗauki mutum ɗaya daga cikinsu, sai suka ce ya haura kan wannan dutse ya je yana duba musu, da zarar ya ga waɗannan maƙiyan ya yi maza maza ya zo ya gaya mu saboda su ɗauki shirinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da ya tafi, da ya hangi ga maƙiyan zuwa, sai ya ruga da gudu yana sauri ya zo ya samu mutanensa ya gaya musu ga maƙiyan sun zo, ga sunan fa suna zuwa, kuma yana tsoron kada maƙiyin ya cin masa. Annabi ya ce sai ya cire rigansa yana filfilwa da ita, yana kuwa yana cewa ga su sun iso, ga su sun iso, ga su sun iso. Me annabi yake karantar da mu? Jama'a, annabi sallallahu alaihi wasallam dan sako ne. Ga musiba tana dab da mu, ita ce shedan. Ga musiba tana dab da mu, azaba na lahira. Halin da mutane suke ciki, in ba a musu wa'azi ba za su halaka. To sai ga ɗan saƙon yana sauri ya zo ya karantar da al'ummarsa, jama'a kuna dab da za ku halaka in ba ku bi Allah. To jama'a, wannan ƙungiya mai albarka haka take, don ta ɗau abin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake isarwa al'umma, shine take isarwa al'umma alƙur'ani da hadisi a karantar da kai. Yan wa musulmi, akwai wasu mutane a Najeriya wanda kafin zuwan wannan ƙungiya mai albarka, hata salati wannan suna da nasu, wanda idan matsala ta samu za a yi addu'a a roƙi Allah, akwai salati da suke yi kafin su yi addu'arsu, wanda ba zan faɗi sunan wayannan ƙabilan ba, amma ga kaɗan daga cikin abin da suke yi. Misali, Kaddara ko kaya ta kama mutum, a ce za su ba da magani, idan an zo sai a ce to mulmula loma, in ya mulmula a ce to kai salatin annabi, sai ce bismillahi ai salan dabiga annabi musallin makwaiga, sai ce ananga aman kono kai bira bisa saka keke saka sak, sai tofa, sannan sai ya baka ka haɗe. Allah ya ce Allahu samad, Allah shine wato wanda ake nufinsa da buƙata. Wai suna nufin Allah madaukakin sarki ya sa wannan ƙayan ta wuce, amma kuma gashi wani surkullen magana suke. Salati ma ba salatin annabi, bismillahi aisalan dabiga annabi musallin makwaiga. Me musalli, me makwaiga? Sannan ana ananga aman kono kai bira bisa saka keke saka sak. Kuma in suka tofa suka shafa sai Allah ya ba da lafiya. Amma ranar tashin alkiyama Allah zai kama su ko ba zai kama su? Saboda haka an zo wannan ƙungiya ta karantar da mu, ka bar aisalan dabi ka kama kulhuwa da falaki da nasi, sai Allah madaukakin sarki ya tsirar da kai. Jama'a, idan mutum ya ga bala'i me ya kamata ya yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To suna da wani abu inda suke sana'arsu, misali akwai wani dabba da yake tarewa, idan ya zo ya tare sai a ci to bismillah fa gande, sai ya ɗauki dutse, bismillah ai salan dabi annabi musallimu kaga ke dabo keke ta dabo annabi dabo mugudan bini mu dangi sai dai mu dangi Allah, sai ya tofa ya jefa ya tofa ya jefa ya jefa, wai dun a tsira. Ku bar wannan ƴan uwa, ku dawo ku musulmai ne, ku riƙe salatin annabi, ku riƙe kulhuwa, ku riƙe falaki, ku riƙe nasi, sai ku tsira. Amma wayannan surkullen, wayannan maganganun ba su da fa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana matarsa Aisha, akwai wanda take zuwa tana mata addu'o'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sa su ya ce ki karanta addu'o'in da kike yi gaba ɗaya mu ji. In ta karanta ce wannan kan yana da kyau, in ta karanta ce wannan bai da kyau, in ta karanta ce wannan bai da kyau, karki wannan, wannan zaki, wannan zaki. Duk abin da bai shafi baka san meye ma'anarsa ba, wataƙila kiran aljanu ake, wataƙila kiran mala'iku ake, wataƙila kiran wasu abubuwan da ba daidai ba ne, to a watsar da shi, a riƙe wanda sunna ta tabbatar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wannan matsaya matsaya ce ta a ɗan taba kaɗan, wani kuma ya zo yi saboda a fa'idanto. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.